Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So ga bidiyo nan na yadda za ku tura DOGS ɗinku zuwa exchanger idan sun ba da damar a tura direct kamar yadda muke sa rai. So idan za ka tura shi exchanger kamar OKX ko Bybit, amma dai Bybit ya kamata. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, bayan ka riga ka ga sun maka wannan ɗan ticking ɗin a wajen token claim hint ɗin nan, an sa ma wannan ɗan alamar koren ɗigon, so you are good to go. So ka zama eligible kenan. So abu na gaba, kawai sai ka yi minimizing, sai ka shiga cikin wato Bybit ɗinka. Za mu yi amfani da Bybit saboda na san da yawa da ita za a yi amfani, tunda OKX za su daina amfani a Najeriya. So idan ka shigo cikin Bybit ɗinka, wajen home ɗin nan, so daga sama akwai wani guri da aka rubuta deposit, kawai sai ka taɓa shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, an rubuta deposit da alamar wani ɗin rubutu, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa wajen deposit, kawai sai ka sauko ƙasa, ga guri nan da aka rubuta deposit crypto, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa wajen deposit crypto ɗin nan, sai ka jira shi in ya buɗe ma. So a sama akwai wajen da ake yin searching, sai ka je ka yi searching ɗin na wato DOGS ɗinka. A nan gurin wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta DOGS kamar yadda kuka sani. Ga shi nan zan rubuta wato DOGS. So in ka rubuta DOGS, za ka ga ya fito a ƙasa, ka yi searching ɗinsa kenan. Ga shi nan DOGS, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, sai ka ɗan jira shi zai buɗe maka wajen wato depositing ne, sai ka zaɓi wato network ɗinsa. Dama already mun riga mun san akan blockchain ɗin TON yake. So a ƙasa za ka ga inda aka rubuta TON. So tunda a blockchain ɗin TON yake, an ce ka zaɓi network, kawai sai ka zaɓe shi. So kana zaɓarsa, za su kawo maka wannan notice ɗin tunda baka taɓa turo shi ba. So za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Nan shine inda za ka kwafi wallet address ɗinka na DOGS da kuma memo ɗinka, wato tag, sai ka je ka tura shi, ka je ka sa a cikin inda za ka turo shi. So ku kula sosai a nan gurin, shine abin lura, akwai wani jan rubutu da suka yi a ƙasa wanda suke warning cewar ka tabbata ka kwafi wallet address ɗinka, sannan kuma ka kwafi wannan tag ɗin. So ba a turowa sai ka kwafi wannan na farkon. Kun gan shi, wannan na farkon shine wallet address ɗinka wanda za ka kwafa. In ka kwafa, sai ka yi minimizing, sai ka je ka sa shi a inda aka ce ka sa wallet address. Sai ka sauko wannan na ƙasan shi ma da aka rubuta tag, sai ka kwafe shi, sai ka je ka sa shi inda aka ce ka sa tags ko memo. So duk shine, ko ka ga an sa tags ko ga an sa memo, so sai ka je ka sa shi a gurin. So wannan shine na farko, wannan shine na biyu da zaka kwafa. In ka kwafe su, sai ka je ka shiga cikin Telegram ɗinka. So ba mu san yadda za su bayar da tsarin ba, so amma dai wannan shine dai hanya da zaka shiga ko ma ya suka bayar. So in ka zo nan gurin, ga yadda za ka yi a nan gurin. So bayan ka riga ka zo ka kwafi waɗannan guda biyun, ka kwafi wannan na farko, ka dawo nan gurin, so sai ka duba ka ga inda aka ce ka sa wallet address, sai ka sa wallet address ɗinka na exchanger. So idan ka sa wallet address ɗinka na exchanger, kawai sai ka ƙara yin minimizing, sai ka je ka kwafo shi ɗaya na biyun. So gashi nan na yi minimizing, sai ka zo ka ƙara kwafo wannan na ƙasan, sai ka ƙara dawowa baya. So in ka dawo baya, za ka ga inda aka rubuta tags ko memo, sai ka sa shi shi ma wannan na biyun. So insha Allahu ba za su yi mana yadda ba za mu gane ba, sabida tsarin ya ɗan bambanta da na Notcoin, duk da na san wasu sun yi na Notcoin. So su Notcoin ba a sa tag ba, direct aka sa shi. So idan har ba wallet suka ce a tura ba, to haka za a yi. So idan kuma wallet ne, shi kuma sai ka je ka tura shi cikin wallet daga baya, shi ma hakan dai za ka yi. So bayan ka gama da nan, kawai sai ka yo back. In ka yo back, kawai za ka shiga wajen asset ɗinka. In ka shiga wajen asset ɗinka, dama za ku ga wallet address ɗin ya nuna cewar funding, kawai sai ka zo ka shiga cikin funding wallet ɗinka. In ka shiga funding wallet ɗinka, a nan za ka ga DOGS ɗinka ya bayyana. So in dai har ka je ka turo shi, zai zo nan gurin, za ka gan shi a nan gurin. So wannan shine hanya mai sauƙi da mutane za su cire wato DOGS ɗinsu daga cikin Telegram idan Allah ya sa an fara cirewa. So kamar yadda aka saba, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, sabida liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane, hakan yana sa mu ji daɗi sosai. Mun gode.